Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Murja da Hajiya sun siyar da sarƙarsu ta zinari sun kuma kawo mashi naira 270,000. Ya so ya musu domin shi a ganin shi duk abin da ya riƙe sai ya lalace. To amma Anti Na'ima sai ta ɓata rai ta ce, haba, me yasa zaka ce mu tafi da kuɗin mu? Mai nema ai yana tare da samu, kuma meye ba kai mana ba? A rayuwa komai muka yi maka ba mu faɗi ba. Dama ai kai ne sarƙoƙin ma ka siya. Cikin tausayi da kuma murna na samun uwa ta gari da kuma ‘yar uwa mai tausayinsa ya jinjina kai. Hajiya ta ce sai dai kafin a fara a yi addu'a sosai, mu ma kuma za mu taya ka. Murja bata ce masu uffan ba tun daga gaisuwa, ƙarshe ma tsaki ta buga ta tashi ta wuce ɗaki, suka bi ta da kallo a tsorace idan Kabir ya kawo ruwa. Hajiya ta ce me ke damun Murja? Ya girgiza kai ya ce ni ma ban sani ba, amma dai Murja ta sauya sosai. Cikin tsammani da al'ajabi suka kasa magana. Anti Na'ima ce ta iya daurewa a fusace ita ma ta ce amma lalle Murja an yi 'yar akuya butulu. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. To tun daga lokacin Murja ta buɗe fejin rashin mutunci ga Kabir, ba kunya babu tsoron Allah. Ita wai ba za ta iya rayuwa irin wannan ba. Sannan ƙiri-ƙiri ta ƙi yadda ta ƙara bashi ko ɗan kunnenta ya siyar tun bayan wanda ta siyar. Shi ma don ɗiyarta ta kuɓutar. Tana da wasu gwalagwalan nata da na Kairat, ga filinta wanda aƙalla zai je miliyan 4. Don ma ita ma almubazzara ce, ba ta da tanadi, komai na ƙarya take yi, kuma tana yin kyauta don fariya. Masifa ba ta ƙaru ba sai da ya siyar da motar da yake hawa, saboda zai canza wa yara makaranta wadda suke ba zai iya ci gaba da biya musu ba. Dama kuɗin da su Anti Na'ima suka kawo masa ko sana'ar bai fara ba suka ƙare. A ranar ya ga bala'i, kamar kuɗinta ne ya siyi motar har da Allah ya isa. Ashe kyautar motar da ya mata ba don Allah ba ce. Shi kenan zai jawo mata raini, an saba ganinta a mota za a dawo ganinta a daidaita sahu. Musamman ganin yadda wasu suka fara juya mata baya, aminiyarta guda ce bayan Maryama matar Munir. Maimuna shekaru 2 da zuwa unguwar suka ɗinke da Maimuna, da yake halinsu ya zo ɗaya, kullum ita ce take ƙara tunzura Murja. A ranar Kabir ya yi kuka sosai amma bai tanka mata ba. Ya biya kuɗin makarantar da ya canza musu, ya biya na Islamiyya, ya siyo kayan abinci, kafin wani lokaci sun ƙare. Kuɗin ma sun wuce kamar yadda sauran suka yi. Kabir bai san mugun ƙullin da aka yi wa hannunsa ba. Ta yadda ta ko'ina, wato ɓangaren su Alhaji Biliya da matar mahaifinsa Hajiya Atine. Wannan duniya Ubangiji ka yi mana katangar ƙarfe da maƙiya, ka kuma kare mana imaninmu, addininmu da mutuncinmu, ka kuma tsare mu da faɗawa tarkon mugayen abokai da kuma ƙawaye, amin. To wannan shine ainihin tarihin rayuwar Kabir na baya, bari kuma mu ɗora daga inda muka tsaya a can baya. To a daren ranar Abdulaziz ya kawo Hajiya Umma mahaifiyarsu wurin Kabir. Da gidan Hajiya Aishatu suka fara, suka yi wa juna jaje tare da alhini. Sannan suka nufi gidan, yana zaune a ƙofar gidan nasa bisa darduma yana lazumi. Dan a yanzu tsoron zaman gida yake yi tare da Murja, yanzu za ta hau sababi ta dinga surfa bala'i na ya ishe ta da zaman gida. Ga masifa. Ya tarbe su da fara'a. Ko da dama Abdulaziz ya zo ya sanar da shi zai kawo Hajiya, a falon gidan suka zauna. Murja na ƙuryar ɗaki, ta fito a nan Hajiya ta yi masa jaje tare da nasiha mai ratsa zuciya. Ya ji daɗi ƙwarai don dama ya sani Hajiya Umma mafi son sa ce. Kai duk wani dangi na Murja suna son Kabir. Saɓanin ita Murja da ta sauya halayenta gabaki ɗaya. Hajiya Umma ta ƙara sanya Kabir a gaba, faɗa da nasiha mai shiga zuciya, amma fa ba irin zuciyar Murja ba. Wadda take a taurare ba ta jin akwai abin da zai raunana ta. Har ta gane cewa ita cutarta ake yi, kamar yadda uffan bata ce ba. Har suka yi musu sallama suka tafi. Ai kuwa a daren Kabir ya ga masifa, Murja ta sanya shi a gaba, ita fa ta gaji da wannan bala'in. Kawai ya sawwaƙe mata aurensa, ta je inda rabonta yake, inda za ta huta ta fuskanci daddaɗan rayuwa mai cike da zaƙi. Dan bata ga riba ko amfanin aurensa ba. Da ya ga abin ba na ƙarewa ba ne ba sai ya fice mata daga ɗakin, ya dawo falo.
Ya yada fulo ya kwanta rigingine, idonsa na fitar da zazzafan ruwan hawayen tausayawa ibtila'in da ya same shi. A yanzu ko halin da yake ciki baya ɗaga masa hankali irin Murja da ya rasa a mizanin da zai ajiye ta. Sau da yawa abubuwan da take masa shi yake sanya shi kuka da hawaye. Murja na ba shi matuƙar mamaki, sauyin halinta daga rashinsa zuwa yanzu na matuƙar tsorata shi. Ko amininsa Nazir da ya guje masa bayan shi ya gina shi da suke masa wannan abun baya masa ciwo kamar na matarsa. Murja wadda ko da wasa idan wani ne ya faɗa masa a baya zai ƙaryata. Ashe gani da idonsa ma zai yi. Rabon da a ce Murja ta saurare shi a matsayinsa na mijinta, zai iya lissafa ƙaranci watanni kusan 3 kenan, shi ma ɗin ganin dama ta domin tun da ta sauya halayya makwanci ma ba ta so su haɗa. Sosai take adawa da halin da yake ciki, tamkar shi ya ɗora wa kansa ko kuma yana da ikon fitar da kansa. Ya kifa kai ya ce, dama haka dukkan al'umma suke, ko kuwa shi ne ake wa haka a wannan lokaci? Kabir ya bambance rayuwa ta masoya da maƙiya domin duk irin yadda ya kai da jama'a waɗanda suke masa rumfa, wai yau an wayi gari babu mai yi da shi, ko shimfiɗa ya zauna har ya tashi babu mai raɓarsa, balle ya taya shi hira. Idan ka ɗauke Munir wanda ke zaune da Kabir da zuciya ɗaya yake taya shi kuma alhini bisa ga halin rayuwar da yake ciki. Ya sani Munir baya da iko ne da babu abin da ba zai iya yi masa ba. Ma'aikacin gwamnati ne a gidan talabijin na STV. Albashin nasa bai taka kara ya karya ba, ga hidimar iyali ga ta iyaye, amma duk da haka Munir yana iyaka ƙoƙarinsa a kan Kabir. Duk sanda zai siyo kayan abinci gidansa ko yaya ne zai ɗibar wa Kabir ya bashi. Ga maganar kuma kuɗinsa da suka shigo hannunsa gab da zai shiga wannan halin. Abin da ya ritsa da su, amma har gobe Munir bai taɓa ɗaga ido ya ce ina kuɗinsa ba, kuma har miliyan 2. Shi yasa Kabir yake jin sa a ransa da wata irin ƙauna ta musamman, don Munir ya cika ɗan halak mai yin so don Allah. To yayin da Kabir ke kwance a falo yana tunanin wannan rikitacciyar rayuwa mai cike da darasi, haka Murja ke kwance a ɗaki tana nemo wa kanta mafita don kwata-kwata auren Kabir ya sire mata. Ita kawai neman hanyar da za ta murƙushe wuyansa kawai take. Hankalinta da ya riga ya rufe, ta ajiye batun wani halarci ko butulci a gefe. Duk ma abin da za a faɗi sai dai a faɗi, amma lallai tana so ta farfaɗo da martabar rayuwarta. Ko ina ta hanga ƙawayenta take hangowa, kowace tana cikin daula da jin daɗi, ita kaɗai ce a cikin talauci da matsi. Saboda ƙawarta Suwaiba ma a yanzu haka tana Switzerland ta je saro kaya, dan mai kuɗin kanta ce, mijinta attajiri ne. To ita kuwa yanzu ko cewa ta za ta siyar da ƙaddararta ta fara kasuwanci idan dai tana tare da Kabir, to fa lalle a jikinsa za su ƙare. Ta dawo ita ma ta rungume hannu, don ta ga alamun muddin ta ci gaba da rayuwa da shi, to ita ma zai shafa mata baƙin fentin talaucin. Murja babu abin da ta tsana irin talauci da rayuwar ƙunci. Tun tasowarta 'yar hutu ce, burinta komai ta same shi a huce ba tare da shan wahala ba. Kuma Allah ya cika mata burinta, ta samu yadda take so. Abin da ke ƙara dugunzuma ranta shine kawai ana jin daɗi sai wuya ta kunno kai. Allah na gani bata da zuciya da tawakkalin da za ta iya rungumar wannan ƙaddarar. Ganinta tun da shi ta shafa sai ya je ya rungumi kayansa, ita kuma ta san inda dare ya mata. Abu na farko da ke ƙara kuma jan hankalin Murja bayan son kuɗi da ziga, ta san ita kyakkyawa ce ajin ƙarshe, irin wadda kowane namiji za ya burin ya aje a gidansa. To ta yaya kuwa za ta dakushe rayuwarta ga mutumin da rayuwa ta juyawa baya? Ai idan kiɗa ya canza, rawa ma canzawa take. Don haka ita ma lokacin canza rawarta yayi, babu ruwanta da daɗi ko rashin daɗin da zai yi wa wasu. Ita in dai abin da ta yi ya gamsar da ruhinta kuma za ta samu mafita, to duk ma surutun da za a yi sai dai a yi, amma lallai za ta kawo ƙarshen abin. Cikin kwana 3 aka zo da masu siyan gida. Munir ke tsaye kan abin don ganin ba a yi ciniki na cuta ba ko son zuciya, saboda mutum wajen huɗu ne suka zo, kowa da son ransa da ƙoƙarin samun garaɓasa. Wani Alhaji ne ɗan Jega yake neman gidan siye, zai yi sabon aure. Allah ya haɗa su suka zauna, ya ga gidan sosai kuma gida ya masa, don saboda ya yi gini irin na alfarma, ƙaton gaske mai kyau da tsari. Dan ma dai ya jima babu gyara, ya sanya kyawun nasa ya ɗan ragu. Dukkan wanda ke da hannu cikin lamarin Kabir ya zo, musamman Hajiya da Anti Na'ima har da Abdulaziz, wato yayan Murja. Kowa kalla ransa babu daɗi saboda ciwon rabuwa da gidan da Kabir zai yi.
Dillalai sun yi kiyasin gida miliyan 15, amma fa duk babu wanda ya amince da hakan. Dan gida akalla zai je miliyan 25. Shi ma dan ana neman kuɗi ne, kun san mutanenmu idan suka ga an zaƙu a siyar da abu, cinikin wulaƙanci ake yi wa mutum. Kabir dai bai ce wa Munir komai ba, da ƙyar dai ciniki ya kaya, gida ya tashi miliyan 18. Akan dole aka sallama aka yi duk wasu abubuwa da za a yi. Ya ɗebo takardu, Alhaji Haruna Jega ya rubuta cek na kuɗi ya damƙa wa Kabir da alƙawalin za su tashi su bashi gida nan da sati ɗaya. Ya masa alfarma ne don ya samu wani gidan a natse, saboda shi ma zai je garinsu Jega saboda shirye-shiryen aurensa da za a yi. Nan da wata ɗaya za a yi, idan ya dawo sun tashi sai ya duk gyare-gyaren da zai yi. Hajiya da Anti Na'ima sharar ƙwalla suke, yayin da Kabir ke yaƙe ya dube su duka cikin dauriya ya ce, "Don Allah kada ku tada hankalinku akan wannan abin. Haka rayuwa ta kada, akwai wahala sosai a tare da ita. Tattalin riƙe duk abin da ba a hannunka yake ba, duk abin da muka samu daga Allah ne, don haka idan muka rasa ma daga shi ne. A da can ai ba mu yi zaton za mu samu ba, Allah ya bamu ba tare da ya yi mana shawara ba. Yanzu kuma haka ya karɓe, a gaba kuma ba mu san me zai bamu ba. Saboda haka wannan ba wani abun damuwa ba ne ba, babbar godiya da za mu yi wa Allah da ya sanya da abin da za a siyar a rufe wannan asirin da ake ƙoƙarin tona mana, domin bayan waɗannan mutanen da suke neman ganin tsiraici na da tsautsayi ya ritsa da kuɗinsa a hannu, babu wanda ke bi na bashi. Sai Munir gashi a zaune miliyan 2. Ko wannan muka kalla sai mu ce alhamdulillah, Allah ya ƙara rufa mana asiri." Kallonsa su duka suke cike da jinjinawa kaifin tunani da imaninsa. Lalle Kabir jarumin gaske ne. Hajiya ta share ƙwallon idonta ta ce, "Zancenka gaskiya ne, ni na tabbata halinka na gari zai bi ka, Allah zai dube ka, ba zai taɓa bari ka wulaƙanta ba. Wannan halin da ka shiga yana daga cikin littafin ƙaddararka wanda babu wanda ya isa ya goge shi. Ubangiji ya kawo mana ƙarshen abin." Suka amsa da amin. Anti Na'ima goge hawaye ita ma ta ce, "Allah ya ninka maka dubun wannan gida da ka rabu da shi. Ubangiji ya rusa maƙiyanka, ya ba su kunya, ya hana su ganin abin da suke son gani." Jikin kowa a sanye aka yi addu'a aka tashi. Murja na ɗaki tana jin duk abin da ke faruwa, ko kusa bata leƙo ba. Sai da za su tafi ne Hajiya ta ce su shiga su gaisa. Ba a son ran Anti Na'ima ba ta bi Hajiyar, ba don ita ba a yanzu ga baki ɗaya Murja ta sare mata. Ba ta ko son kallonta saboda duhunta da take gani. Ba taɓa ganin 'yar adam butulu kuma jahila irin Murja ba. Fuskan nan kamar an aiko mata da mala'ikan mutuwa. Hajiya ta zauna gefen gadon da take kai. Anti Na'ima na tsaye, Hajiya ta dube ta da cewa, "To Murja, ita rayuwa haka ta gada, da kuma dama ita 'yar haƙuri ce. Dole mutum ya haƙuri da abin da Allah ya hukunta. Na sani akwai ciwo, amma haƙuri zaki, kada ki kwaye wa mijinki baya. Dan zuciyarsa na jin fiye da irin abin da kike ji. Dan dai shi ɗin Ubangiji ya bashi juriya da tsananin haƙuri. To ke ma ina so ki koyi da halinsa. Kada ki bari sheɗan ya rinjaye ki. Ki natsu ki fara shirin duk abin da kuka san naku ne, dan za ku ba wa mai gida gidansa nan da sati ɗaya. Kafin nan insha Allahu Kabir zai samo muku inda za ku koma. Sai ku koma ku ci gaba da rayuwa. Insha Allahu Allah zai dubi kyakkyawar zuciyarsa ya kawo masa ɗauki." Uffan Murja bata ce ba, kamar ma da dutse Hajiyar take magana. Hajiya ta zuru kamar wata doluwa tana kallon Murja ce, "Murja, kina ji na kuwa?" Murja ta wurga mata wani irin kallo, sannan ta ja wani dogon numfashi rai ɓaci ta ce, "To idan na ji ki Hajiya, me kike so na ce? Gida ne dai kun sa ya siya, saura me? Ni ma sai a jira nawa hukuncin. Ai wannan shine." Hajiya za ta yi magana Anti Na'ima da ta fusata ta ce, "Taso Hajiya mu tafi." Ba ta yi musu ba ta miƙe tana jinjina kai suka fice. Murja ta saki dogon tsaki wanda ya sa Hajiya sake dawowa ta juyo, amma sai ba ta yi mata magana ba. Ta koma ta kwanta kan gadon tana ƙarewa ɗakin kallo, zuciyarta na wani irin ƙuna da suya. To amma bata daɗe tana cikin wannan hali ba ta sauya tunani. Kabir bai isa ya sanya mata hawan jini da baƙin cikinsa ba. Mafita kawai za ta nema wa kanta ta huta. Cikin rufin asirin Allah an je kotu an biya kuɗin a take. Alhaji Muktar miliyan 6.5, Alhaji Biliya miliyan 7.5, kuɗi duka miliyan 14, saura miliyan 4 kenan. Tun a hanya Kabir ke fama da Munir dan ya tubure shi ma sai ya amshi kuɗinsa miliyan 2. Idan ya so sauran sai ya abin da za su yi da su. Aiko Munir ya ce kwandala ba zai ɗauka ba.
Rigima ta kai su har gurin Hajiya, inda ita ma ta ce ya kamata Munir ya ɗauki ko da miliyan 1 ce. Tunda shi ma a cikin buƙatar yake, ya kuwa rantse da ba zai taɓa ansa ba. Haba Hajiya, yanzu idan aka yi wa kuɗin nan giɓi, da me Kabir zai samu muhallin da zai zauna, har ma ɗan jarin da zai fara gwada sana'a ko dai yaya ne? Wallahi tallahi kuɗi na na wurin Kabir na yafe masa su har abada. Ko bayan raina bana bin sa bashi. Zan yi komai a rubuce saboda wata rana ga baki ɗaya. Munir ya ɗauke musu wuta, aka rasa mai magana. A raunace Kabir ya kalle shi, haba Munir, me yasa za ka yi min haka saboda Allah? Munir ya ɗaga masa hannu ya ce, ka bar maganan nan. Ta wuce, yanzu abin da za mu yi a sama maka gidan da za ka zauna. Kuɗin da suka yi saura a duba sana'ar da kuɗin za su yi ka fara gwadawa. Hajiya ta matsa ƙwalla ta ce, Allah ya saka maka da alkhairi Munir. Haƙiƙa kai aboki na gari ne, irin wanda kowa zai so mu'amala da kai. Ban so kai saurin rantsuwa akan ƙin karɓar kuɗin nan ba, amma tun da ka riga ka wallanci, sai mu ce Ubangiji ya duba ka kai ma, shi kuma Allah ya sanya masa albarka a cikin waɗannan ɗin. Ni dai ina son dan Allah a fara wata sana'ar da su, kada a cinye su a haka. Ya ɗan jinjina kai, amin Hajiya, insha Allahu za a yadda kika ce. Daga nan ya dire mata kuɗi 10,000 suka fice, tana ƙwala masa kira bai kowai goba. Yadda Kabir ke da kyauta, ko rashin da yayi bai taɓa halin nasa ba. Ko ya ya samu burinsa ya bayar. Anti Na'ima 10,000 ita ma ya bata. Bashir ɗanta ya kai mata don ya san idan ya je rikici za su yi. Munir ma dolen sa ya amshi 20,000 ɗin a hannun Kabir ganin yadda ya nuna ɓacin ransa. Ya amsa ne da zimmar zai ajiye wa Kabir kuɗinsa ba don ya amfani da su ba. Abu na farko da Kabir ya fara shine zuwa makarantar yara ya biya musu kuɗin shekara guda. Sannan ya shiga kasuwa daga yaran har Murja ya yi musu siyayyar kayan sawa masu dama. Bai ko damu da kansa ba. Sannan ya siyo kayan abinci daidai gwargwado, ya iso gida da kaya niki-niki. Ya tarar da ƙanwar Murja Sumayya. Ya ji daɗin ganinta, duka shekarunta 18 amma hankali da wayonta ya zarce shekarunta. Yarinya ce natsatsiya, shi yasa suke shiri sosai suka gaisa. Yara sai tsalle da murna, musamman da ya ce za su koma makaranta a ranar Litinin. Dama na Islamiyya tuni Munir ya je ya biya musu har na shekara. Tsalle suke, kowa na gwada kayan da ya siyo masu. Sai dai ya sha mamaki lokacin da Murja ta fito ta ga irin bidirin da ake yi. Ya tura mata nata kasan yana ɗan murmushi ya ce, Murja, a sabunta sutura, an kwana biyu ba a saka sabo ba. Ta wurga masa wani mugun kallo shi da kayan, sannan ta riƙe ƙugu cikin jin bala'i ta ci gaba da masifa.